Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 15. Suna isa Mambila ya ɓamɓare ta daga jikinsa, ya fito daga motar ya bata a ciki tana mai raba idanu kafin ita ma ta fito. Baki buɗe take duban inda take, wato Allah mai halitta, ya yi halitta a ƙasar Mambila. Ba ga ƙasar ba, ba ga halittun da ke ƙasar ba. Gari ne mai kyawun gaske da yalwataccen ni'ima. Haka ma matan ƙasa. Dan idan ka ga wata ta leƙo daga gefen duwatsu, gashi har mazaunai, ka ce gamo kai tsabagen kyau. Ganin dawowar Shehu da dama sun ga tafiyarsa ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Sun karɓe su da hannu bibbiyu, inda ya gabatar musu da Zainab a matsayin matar shi. Ɗaki na musamman aka ba su, haka kuma an ba su abinci mai kyau, ga fura da nono, ga kayan marmari na daga 'ya'yan itace. Yadda suke yara da Usman da kuma yadda yake musu fara'a ya sa Zainab ta zuba musu idanu. Tana mamakin dama ashe Shehu mijinta yana dariya. Usman ya so wucewa a ranar, amma jama'ar Mambila suka hana shi. Suka ce bari gari ya waye, ido na ganin ido. Duk da ba su san ainihin dajin da rigar Shehu take ba. Haka ba dan ya so bai haƙura suka kwana. Cikin dare matan da suka zo suka buga masa ƙofa tare da tambayarsa ko yana buƙatar ita yin hirar dare, Allah ya yawa da su. Shi ko bai fasa ba su amsar cewa matar shi bata saba kwana ita kaɗai ba. Kar ya fito ƙiri-ƙiri ya ce baya so, wata ta ƙullace shi ta aikata masa wata ƙullalliyar. Sai da ya tabbatar ƙafa ta ɗauke, sannan ya fito waje ya bar Zainab a ciki tana baccin ta hankali kwance. Ƙofar ɗakin da aka bashi ya samu yake shingiɗa. Zainab yake gani cikin kayan bacci duk sanda ya rintse idonsa. Haka kuma sassanyen ƙamshin turaren da ya mamaye rigarsa sanda ta rungume shi a cikin mota. A fusace ya miƙe tsaye, tafiya yake kamar zai tashi sama tsabagen ɓacin rai. Wani ɗan dutse mai zubar ruwa ya nufa, yana mai cire rawanin kansa, ya tsaya a ƙarƙashinsa ruwa na kwaranya a kansa, yana sauka a gangar jikinsa. Sai da ya ɗau kusan mintuna 30 a wannan hali, zuciyarsa ta ɗan yi sanyi, sannan ya fito ya zauna a gefen dutsen. Wata irin iska ke kaɗa tana shiga jikinsa, idanunsa rantse kansa a kan dutse. Allah kaɗai san awannin da ya ɓata a nan zaune yana ambaton sunan Allah. Sai da ya bushe tsaf, zuciyarsa ta ɗan yi sanyi, sannan ya tashi ya koma masaukinsa. Da sassafe bayan sun yi sallama, an kuma haɗa musu 19 ta arziki na guziri, suka tasarwa rigar Shehu haiƙa. Da ke tafiya da mata sai a hankali. Duk yadda Usman ya so su saurin shiga rigar Shehu ko ya rage tarayya da Zainab, abin ya gagara. Dan suna shiga dajin suna ganin 'yan tsirarin mutane da yawancinsu Fulani ne masu kiwo ko mafarauta, har suka daina ganin kowa sai bishiyu da halittun dajin Allah wanda ba a rasa ba. Dusan da lokacin sallah yayi, Usman yakan ce su tsaya su yi sallah. Haka kuma bai bar Zainab da yunwa ba. Duk da dukkanin alamu ya nuna ta jiga ta ƙwarai da tafiyar ƙasa da suke, duk da silifas ne a ƙafarta tunda suka baro Kano. Ko da suka tsaya sallar la'asar, nan Zainab ta kakare. Tsabagen tafiya ƙafarta har ta fara kumburi. Amma Usman bai tausaya mata ba balle ya ce siya da zango. Sai dai ta samu sauƙin ɗaukar akwatin, dan da tafiya ta tafiya shi ya ɗauki akwatin. Yanayin duhu da gari ya fara yi bai sa Usman ya fasa tafiya ba. Da taimakon tocila suka ci gaba da kutsa cikin daji. Allah kaɗai san adadin macizai da Usman ya kashe. Dan Zainab na saka masa ihu tare da ɗale jikinsa, har gajiya ta sa tsoronta ya gushe, tafiya take kamar za ta faɗi. Gana haka Usman ya ɗauke ta cake saba ta a kafaɗa. Bata jima ba baccin wahala ya ɗauke ta. A haka har suka isa rigar Shehu wajen ƙarfe 12 na dare. Rigar duhu dilim. Yawancin jama'ar rigar sun kashe fitilarsu ta aci balbal sun kwanta. Sai matasa 'yan ƙalilan ciki har da Muhammad Bello su ne suke zaune suna hira. Ganin mutum ɗauke da wani abu a kafaɗa ga kaya nan a hannunsa ya riƙo niki-niki yana tafiya ya tasarwa rigar Shehu, ya sa su Muhammad Bello suka zabura. Suka ɗauko gororinsu suka nufo Usman, cikin harshen Fulatanci suke faɗin, "Kai hattara nan, waye nan?" "Usman, shehunku Usman." Usman ya ba su amsa yana mai tadda su. Ganin da gaske Usman ne ya ɗauke da mace suka sauke gororinsu cike da mamaki. Amma aka rasa wanda zai iya buɗar baki ya tambayi ba'asi. Bello ya karɓi akwatin hannun Usman, harin fa Shehu suka raka shi, sannan suka juya da tambaya fal a bakinsu. Bello ne kaɗai ya tsaya taimakawa Usman ta hanyar buɗe masa ƙofar kara. Ya ɗaga asabarin yadda Usman zai iya shigewa ba tare da ya buge Zainab ba. Bello na biye da shi suka shiga cikin ɗakin yayin da ya aje akwatin Zainab a gefe. A kan gadon karan Usman ya kwantar da Zainab tare da gyara mata kwanciya. "Shehu, ka dawo mana da sabon abu a wannan rana." Cewar Bello yana duban Zainab da har lokacin bacci take. Shiru ne ya biyo baya, Yayin da Usman ya zauna a gefen gadon yana kallon kafar Zainab da ta kumbura. Ganin Usman bai da niyyar tanka masa, ya sa Bello sake faɗin, "Wace ce wannan matar? Daga ina ka ɗauko ta? Shin baka gudun a ce Shehu ya zama ɗan garkuwa da mutane kamar Tanko ɗan Baffa?" Bello! Usman ya dakatar da shi cikin tsawa. Hakan ya sa shi kame bakinsa. Ya juya zai fita, ya ji Usman ya ce, "Ina so ka duba cikin garke. Ka tatsar min nonon saniya mai ɗauke da juna biyu ka kamin yanzun nan." Kallonsa Bello ya tsaya ya cikin faɗuwar gaba. Kenan da abin da Shehu ya ɗauko baiwar Allah nan, ba wai cikin hankalinta ta biyo shi ba. "Kana nan tsaye ne?" Cewar Usman wanda ya lura da halin ruɗanin da Bello ya shiga. Cikin azama Bello ya fice. Jim kaɗan ya dawo ɗauke da ƙwaryar nono da ya tatso. Ya tadda Usman na shirin kunna wani ice da suke amfani da shi wajen kora sauro. Ya miƙa Usman ƙwaryar. Bayan Usman ya karɓa ya bismillah, sannan ya fara karanta wasu addu'o'i a zuciyarsa, bakinsa na motsi. Yana gama ya tofa a cikin ƙwaryar nonon yayin da ya fara ƙoƙarin tada Zainab. Cikin magagin bacci take jin magana Usman yana faɗin, "Tashi ki sha abu." Hakan cikin magagin bacci Zainab ta kurɓi nonon. Bata jima da sha ba bacci mai nauyi ya sake ɗauke ta. Usman na kallon Bello da ya tsira masa idanu cike da al'ajabi, ya ce, "Ka jira ni daga waje." Bello ya sa kai ya fice. Bayan fitar shi Usman ya cire hijabin da ke jikin Zainab saboda zufa da ke ta tsatsafowa daga jikinta sanadiyyar nonon da ta sha. Ya rage daga ita sai doguwar riga ruwan hoda mara nauyi, kanta rufe da ɗankwali. Sai da ya karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi ya tofe ta tsaf, ya fito ya tada Bello tsaye yana jiransa. "Mata ta ce, Muhammadu Bello," cewar Usman yana mai ƙoƙarin cire rawaninsa. Mamaki ya bayyana a fuskar Bello, kana ya ce, "Dama da gaske kana da aure? Kada ita ce matar da ake neman sakinta daga wajena. Ita ce sanadin kashin da aka baka sanda iya ta aiko ka kirana. Haka kuma ita ce sanadin da iya ta kwanta dama ba tare da mun gana ba." Usman ya bashi amsa. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani Bello ya furta, "Ya aka yi ta zama matarka? Dama ka yi aure ban sani ba?" "Zan maka bayani daga baya, yanzu na gaji matuƙa. Shin ya aka yi ta yadda ta biyo ka? Nonon da ka bata yanzu kar dai." Bello ya kasa ƙarasa magana cikin shakkar tambayar da zai yi. Usman na mai girgiza kai ya ce, "Kiranye?" Bello ya girgiza kai. Usman na mai murmushi mugunta ci gaba da faɗin, "Tabbas shi na mata. Shi ne hanya mafi sauƙi da zan iya tahowa da ita. Kaga wannan yarinyar da ke kwance akan gadon nan? Hatsabibiya ce, fitinanniya ce. Don haka kada ka taɓa tausaya mata. Idan har ka gana mata wani abu na alkhairi, to ka tabbata darajar mahaifinta za ta ci. Na kuma bata makaran kiran da na mata ne ba don komai ba, sai dan ina buƙatar ta cikin hayyacinta. Ina so na ganta cikin kunci kamar yadda zuciyata take a cikin kunci." Jikin Bello ya sanyi ƙwarai. Tun da ya zo duniya bai taɓa ganin Usman cikin halin ɓacin rai da neman ɗaukar fansa kamar yadda yake gani a yau ba. Shi da ya sha duka ma bai kullace ta kamar yadda Usman ya kullace ta ba. Lallai Zainab a bar a tausaya mata ce, tunda ta iya tado fushin mai haƙuri. Tabbas ta kai bango. "Kana nufin babu soyayya ta a cikin ranka?" Cewar Bello cikin addu'ar Allah ya sauƙaƙa. Usman na mai girgiza kai ya furta, "Ɗaukar fansa ne ya kawo Abu rigar Shehu. Abu ce mace ta ƙarshe da zan so a duniya." Yana gama faɗin hakan ya wuce bar Bello cikin tunani da saƙar zuci. Allah ya dare gari ya waye. Carar zakara tare da kukan shanu gami da guje-guje da ihun yara da suke yi sa Zainab sa hannayenta akan kunnuwanta tare da rintse idanu. Ga wani zugin azaba da take ji a kafafunta. Haka kuma kanta ya mata nauyi. Dan tana jin komai kamar a cikin mafarki, har ya fi ƙarfin kunnuwanta, ya kai ga ya sa ta buɗe idanu a hankali. Maimakon ta ga silin da fanka, sai ganin karare ta yi a jere ras. Idanunta ta rufe a karo na biyu tana mai fatan farka daga mafarkin da take. Sai dai ko da ta sake buɗewa, har lokacin rufin kara idanunta ke gane mata. Ta tashi zaune a firgice tana bin bukkar da kallo. Bukka ce madaidaiciya, wacce aka gina da jar ƙasa, mai ɗauke da yayin ciyawa da rufin kara. A kiɗime ta kai kallonta ga inda take kwance. Sai a sannan ta lura da gadon kara ne mai ɗauke da matacciyar katifa take zaune a kai. A hankali take ƙarewa bukkar kallo tun daga leda da ke shimfiɗa a ƙasan bukkar har zuwa koren akwatin ƙarfe da ke a gefe, kusa da ƙatuwar ƙwaryar da aka rufe da wani fefe. Sai butoci guda biyu na roba da na ƙarfe. "Mafarki nake," cewar Zainab tana mai duban kayan da ke jikinta. Sam ta kasa tuna sanda ta sanya su. Abin da za ta tuna kaɗai shine sanda take karatu cikin dare ba kayan ba ne a jikinta. Tana mai jinjina kai ta ƙara da faɗin, "Na gama karatu bacci ya sace ni. Shi ne nake mafarki. Da kabari ƙato ake yin shi, da sai na ce ko mutuwa ne. Bari dai na koma bacci ko Allah zai sa na farka." Tana magana ne yayin da ta koma ta kwanta tare da rufe idanunta. Jim kaɗan taurin gadon karen ya dame ta. Haka ma hayaniyar yara da take juyawa daga waje ya sa duk yadda ta so ta koma bacci ko Allah ya sa ta tashi ya gagara.
Tsaki ta ja tana mai tashi da sauri da niyyar ta fita ta tarwatsa masu yin hayaniyar. Ko da ta taka kafarta, wani raɗaɗi ne ya ziyarci ƙwaƙwalwarta. Har sai da ta koma ta zauna ba shiri tana faɗin, "Wayyo daɗi!" Sai a sannan ta lura da yanayin kumburin da kafafunta suka yi. Hakan ne ya ƙara tsorata ta da halin da ta tsinci kanta a ciki. A haka ta yi ƙarfin hali ta tashi tana mai taka da kyar, wanda duk sanda ta taka sai ta cije leɓe. Har ta kai ga asabarin da aka saka a bakin ƙofar ɗakin. Hannunta biyu ta saka ta ɗaga shi, ta yi tozali da abin da tunda take a duniya bata taɓa gani ba. Kanta ya juya yana mai sarawa, ganin bukkai ba adadi, gabas da yamma, kudu da arewa. Riga ce ta gargajiya tsantsa, inda jama'ar wajen mata da yara ke kai kawo cikin kwanciyar hankali. Matan sanye da rigar saƙi irin na Fulani mai haɗe da zani, inda wasu ke sanye da fari, wasunsu kuma shuɗi ne a jikinsu. Duk da akwai ɗan kwali a kansu, sun saki jiki raɓashe-raɓashe suna hidimarsu. Daga mai share nasu ɓangaren bukkar, sai mai kwasar man shanu daga cikin ƙwaryar nonon da ta tatso tare da taimakon yara mata guda huɗu wanda ba su fi shekaru 13 ba. Can gefe kuwa mata ne guda shida wanda dududu ba za su haura shekara 20 ba, amma gaba ɗaya jikinsu ya sake sabida wahala, musamman ƙirjinsu wanda ya kwanta sharaf kamar tsumma. Sun zage dantse wajen dakan geron fura. Kusa da su mata biyu ne zaune, daga gani ka san kishiyoyi ne, suna cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Ɗaya daga cikinsu ɗauke da yaro akan cinya, tana ba shi nonon da tsabagen yadda ya kwanta sai ka ce tsumma. Daga can gefe kuwa tsoffi ne guda biyu zaune suna koya yara mata guda biyu da ke zaune a gabansu saƙa riga, wanda za su kimanin shekara 10. Sai kuma yara maza da ke wasan langa, sun yi kace-kace tsabagen wasan banza da suke cikin ƙasa. Kuma yaran ne suka fara ganin Zainab, wacce ta saki baki da hanci tana kallon sarauta Allah. Shirin da yaran suka yi ne ya ja hankalin iyayen suka ankare da Zainab. Kamar yadda ta buɗe baki tana kallon su, haka su ma suka buɗe suna kallon ta cike da mamaki. Sun ji labarin Shehu ya dawo da kaɗa rigar Shehu, wanda har aka yi masa kashedin kada wanda ya yarda wani yare cikin rigar face Fulatanci, musamman ga kaɗo. Amma san ba su yi tunanin irin wannan kaɗan shehunsu ya kawo riga ba. Kallon Zainab suke tun daga ɗan kwalin da ke kanta zuwa doguwar riga mara hannu da ke sanye a jikinta. Surar Zainab da kuma yanayin fatata da ta fita daban, duk da yawancinsu farare ne. Ita baƙa ce, amma yadda fatarta ta yi siɓil-siɓil tana sheƙi kaɗai abin kallo ne. Tuni suka fara kuskus a junansu, inda yara suka tafi suna faɗin, "Kaɗo! Kaɗo! Kaɗo!" Haka ne yasa Zainab sakin asabarin da sauri cikin faɗuwar gaba. Tana ɗingishi jikinta har rawa yake ta komo cikin bukkar. Cikin yanayin tashin hankali take ƙara duban bukkar. Gani take kamar za ta ga wata alama da za ta bayyana mata halin damuwa da ta tsinci kanta a ciki. Ganin jikin wani abu kamar akwati ta leƙo ta ƙarƙashin gado, ya sa Zainab ta ƙarasa gaban gadon da ɗingishi. Dan gaba ɗaya ji ta yi zafin ƙafar tata ya daina damunta. Cikin zafin nama ta janyo akwatin. Ganin tata ce da gaske, ta ji wani irin sanyi a cikin ranta. Ta buɗe da sauri, tana mai mamakin yadda aka yi akwatin tata ta je inda ta ganta. Ta zuge zip ɗin akwatin. Haka kuma kayanta da ke ciki ya bata mamaki, don kuwa ba za ta iya tuna sanda ta jera kayanta a cikin akwatin ba. Ciki ta yi kicibis da wayarta, da murna ta ɗauko wayar. Hannu na rawa ta kunna ganinta a kashe. Allah Allah take ta gama kunnuwa ta samu ta kira waya, ko Allah ya sa ta samu mafita. Amma ko da wayar ta kunnu, ta shiga cikin kira, sai ta ga an buga mata waya ba adadi, kuma duk miss call ne. Kiran Ammi ya fi sau 10, haka ma na Falmata da sauran 'yan ajinsu. Saƙon waya kuwa ga su nan birjik. Jin wayar na ƙugin neman caji ne, ya sa Zainab ta daina duba kiran da saƙonnin da aka tura mata. Ta shiga ƙoƙarin kiran Ammi kafin wayar ta mutu. Nan ma wani tashin hankali ne ya ziyarci idanunta. Domin kuwa ya nuna ta ba za ta iya kiran kowa ba a sanadiyyar rashin sabis. Haka kuma wajen da ke nuna alamar sabis a wayan ma ya ɗauke gaba ɗaya. A sannan ne Zainab ta daɗa jaddada kalmar babu sarki sai Allah. Zufa na ketowa ta goshinta ta rufe akwatin. Hannunta na riƙe da wayar ta tashi tsaye, tana ɗingisa ta sa silifas ɗin da ke kusa da akwatin. Ta ja akwatin yayin da ta buɗe asabari ta fito waje. Cak ta tsaya, ganin yadda yaran nan da iyayensu suka baro duk abin da suke yi, suka yi da'ira a bakin ƙofar bukkar Shehu kamar masu jiran tsammani. Babban abin da ya ƙara tsorata Zainab shine yadda suka ƙaru. Don kuwa har na gona sai da yaran nan suka je suka kira su, su zo su ga kaɗa a ɗakin Shehu. Zainab na mai ja da baya cikin dakiya da rashin nuna tsoro ta ce, "Ban san ku ko su waye ba, ban san a wace duniya nake ba, ban kuma damu da na sani ba. Roƙona ɗaya don Allah, ku nuna min hanyar da zan koma tawa duniyar, kada ku cutar da ni." Inda iyayen yaran suka zuba Zainab idanu ba tare da sun tanka mata ba, yaran kuwa matsa suka yi kusa da ita suna ƙoƙarin taɓa akwatinta. Zainab ta matsar da shi cike da ƙyanƙyamin yaran. Bata ankara ba ɗaya daga cikin yaran ya kai hannunsa kan wayarta har yana taɓa hannunta. Cikin tsawa Zainab ta furta, "Stay away from me, stupid boy mara kunya kawai. Sai na ci ubanka wallahi."
Yaron ya baya da sauri, haka ma sauran 'yan uwansa, wanda daga baya suka sa dariya suna tafa hannuwa, sanadiyar ƙarar rashin cajin da wayar Zainab ta yi, tana mai kawo wuta. Zainab ta girgiza kai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana jan akwatin ta nufo iyayen yaran, inda su kuma suka fara ja da baya. Yara kuma ba su daina shafa akwatin Zainab ba. Inda take ƙoƙarin hana su ta hanyar jijjiga akwatin. Ce musu take, "Dan Allah ku taimaka, kuma magana ko na samu sauƙi." Ga mamakinta sai ji tai sun fara magana, amma da Fulatanci. A fasace ta ce, "Da Allah kuma Hausa, ni ba na jin yaren da kuke yi, so yi kawai." Maimakon ta ji Hausan da take buƙata, sai ma daɗa yara mata da suke cikin yaren Fullo. Hakan ya sa Zainab fusata. Tana jin akwatinta yayin da ta dinga ɗingisawa, ta ba hanyar da ta ji ta kwanta mata a rai. Tana tafe yara na biye da ita suna tafa hannuwa, ganin yadda Zainab take jin akwatinta mai taya ne ya fi burge su. Tafi suke suna faɗin, "Kaɗo, kaɗo, kaɗo, kaɗo." Haka kuma masu ƙiriniya cikinsu ba su fasa ƙoƙarin taɓa akwatin ba, har ma da wayar da ke hannunta. Haka suka mai da ita kamar zarariya, yayin da hawayen baƙin ciki ya cika fal a idanunta. Faɗi take, "Madness! Mad people everywhere! Wallahi zan ci ubanku, shegu ‘ya'yan asara." Usman kuwa tun safe ya tafi fadar shi da ke can gefen bukkokin rigar Shehu. Zaune yake da dattawan gari da kuma matasa. Kasancewar shine ranar zama na farko tun tafiyar Usman, ya sanya babu wanda ya je kiwo ko gona. Kowa ya halarci zaman. Magana Zainab kowa ke son ya ji daga bakinsa. Amma shakka Usman ya sa sun kasa buɗe baki su tambaye shi. Zaune suke akan tabarma ƙarƙashin ƙatuwar bishiyar mangwaro da ta musu lema. Usman sanye cikin farin yadi da farin rawani wanda shi ya bambanta shi da sauran jama'a da ke sanye da kayan saƙi a matsayin shi na shehu. Ana tattauna ne kan sabbin tsarin da dokokin da Usman ya kawo wanda za su shafa duk wanda suke yi a da. Sun haɗa da wajabta sanya mayafi ga duk wata mace baliga, daina shiga sassan da ba na iyalinka ba kai tsaye ba tare da neman iso ba, daina koyar da karatun surkulle inda za a musanya shi da karatun Ƙur'ani zalla. Dan daga nesa ya hango ta tafe, yara da iyayensu biye da ita. Haka shi ma Muhammadu Bello, wanda ke zaune a gefen Usman ta hannun dama, ya hango ta. Tun daren jiya yake fargabar tashin Zainab. Hele kuwa sai ga abin da yake tsoro na faruwa. Usman na mai aje takardar da ke hannun shi ya tsaya cak yana tsimayen ƙarasowarta. Haka ma sauran 'yan fada wanda suka lura da inda hankalin shehun nasu ya tafi. Su ma suka zuba sarauta Allah idanu yayin da Zainab ke daɗa matsowa gare su. Dan da ta hango mutane zaune zuciyarta ke Allah Allah ta ƙarasa gabansu, ƙila ta samu masu hankali a ciki. Idan har ta damu da zugi da azabar da ƙafarta take mata, bata nuna ba. Sai dai ɗingishin da take yi ne zai tabbatar maka da azabar da take ciki. Ganin wani zaune a tsakiyar mutanen, da kuma yadda shigarsa ta bambanta da ta sauran, ya tabbatarwa da Zainab shine shugaban riga. Cikin fatan neman ɗauki ta ƙarasa, zuciyarta ɗaya ta fara ƙoƙarin kutsa ta tarin cikin mazan domin ƙarasa ga shehun. Tana faɗin, "Kuma tsada Allah, malam matsa da Allah." Duk da ba dukkansu ne suka fahimci abin da take faɗi ba, ganin yadda ta tasar musu da sauri suka dara mata hanya. Suna mai binta da kallo cike da mamaki har ta kai gaban Usman. Idanunta kan yaran da tunda iso wasu gaban Usman kowa ya nutsu, kamar ba su ne suke mata tafin atile ba. Zainab ta ce, "Kai ne shugaban wannan shedanin yaran da mahaukatan iyayensu?" Jiyo da ta kalli Usman wanda lafazan Zainab ba ƙaramin tunzura shi ba, ya tashi tsaye, haka ma sauran 'yan fadan suka yi yunkurin tashi, amma ya masa alamu da hannu akan su zauna. Zainab na girgiza kai take nuna shi da ɗan yatsa. Tsayin shi, faɗin shi, da idanun shi, shi ne ya tabbatar mata da Usman ɗin ne. Abu na farko da ya tsirga zuciyarta shine zatanta ya tabbata. Usman ya cika ɗan garkuwa da mutane. Gashi ya ɗauko ta duk da ta kasa tuna yadda aka yi. Cikin faɗuwar gaba ta saki akwatin da ke hannunta yayin da ta zube a ƙasa. Ta zauna dirshan a ƙasa tana dubansa kamar mai nazari. Yadda Zainab ta firgita da ganin shi, da kuma yanayin da ganin nashi ya sa ta a ciki, ba ƙaramin faranta ran Usman ya ba. Dan a tunanin shi ta karaya ne. Jin Zainab ta furta, "Ya aka ka kawo ni nan? Menene dalilin ka na kawo ni nan?" Usman ya tsaya yana dubanta kamar yadda sauran jama'a ma suka zuba mata ido. Ganin bai da niyyar amsa mata ta tashi a fusace, dan masifa ma ta mance da kafarta. Sai da ta taka kafar ta cije leɓe cike da azaba, tana ɗingisa ta ƙarasa gaban Usman, hannu a ƙugu take magana cike da tsiwa. "Dan kana ɗan garkuwa da mutane ba wai zai sa na ji tsoron ka ba ne. Tun ranar farko da na ɗora ido na akan ka na san kai wane ne. Dadi ka yaudara har ka rufe masa ido ya kasa gane kalar ka. Haka Anti Sauda da Ammi suka ƙi yarda a min katangar ƙarfe tsakanina da mugu irin ka. Nawa kake buƙata? Nawa kake buƙata ka maida ni gidanmu? Matsiyaci kawai." Ganin yadda Zainab ke yi wa Shehu magana cikin tsawa da tsiwa ne sa matasan suka tashi cikin fushi suna yi wa Zainab ɗin ihu. Da harshen Fulatanci suke faɗin, "Ƙarya ki ta sha ƙarya kaɗo, ki tuba ko kuwa mu tasar miki da bugu." Ganin haka Zainab ta yi baya a tsorace kamar mai shirin anta a nakare.
Usman ya daka musu tsawa cikin harshen Fulatanci, ya ce, "Kada ku kuskura, matata ce, ni kaɗai nake da ikon hukunta ta." Gaba ɗaya suka rusunar da kai, sannan suka koma wajen zamansa suka zauna. Haka ne ba Zainab damar ci gaba da tsiwa, duk da cikin ranta ta gama tsorata da Usman. Tsoron ne ba ta so ta nuna masa, gudun kar hakan ya ba shi damar cutar da ita. Cikin ƙarfin hali ta furta, "Ihunku na banza ne, don ba ku bani tsoro ba. Ku tambayi ɗan uwanku ku je yadda ya sha da kyar a hannun sojoji." Usman ya kai kallonsa ga Muhammad Bello, wanda ya kawar da kai gefe yayin da ya tuna kashin da ya sha a barikin soja. Cikin danne zuciya Usman ya mai da kallonsa ga Zainab, wadda bata gushe ba ta ci gaba da faɗin, "Wallahi tun kafin na sabar maka ina mai baka umarnin ka yi duk yadda za ka yi kafin gari ya waye ka maida ni makaranta. Ba na son iskanci, ban da lokacin ɓatawa, jarabawa nake da ita, idan ba haka ba sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Kai ba kai ba ma, har waɗannan 'yan koren naka." Ta ƙarasa magana tana mai nuna jama'ar wajen da ɗan yatsa. Cike da isa Usman ya koma wajen zaman shi ya zauna kamar ba da shi Zainab take magana ba.
Tabɗija. Lallai Usman ka ƙullo tsiya. Zainab kina tsaka mai wuya. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.